وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، فإن كل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kamar yadda muka sanar, insha Allah yau za mu ɗora darasi na biyu akan waɗannan darussa da muke gabatarwa na illolin rafkana a sassa daban-daban na rayuwa, wadda a wannan karon mun tattauna darasi na farko game da illolin rafkana cikin al'amarin mulki. Mun yi bayani game da waɗansu illoli wadda idan mai mulki ya rafkana a kansu, to mulkinsa zai zama mishi nadama da takaici a duniyarsa da lahirarsa. Sau da yawa waɗansu sukan nemi mulki, waɗansu sukan samu mulkin, waɗansu sukan yi mulkin har su sauka a mulkin ba su ankara da waɗannan ababa ba. Yana daga cikin mafi haɗari, mafi munin abin da ɗan adam zai yi makansa na rashin daidai, rashin adalci, shine ya yi mulki a karkace. Yana daga cikin abin da muka ambata wadda zai taimaki kowane mai mulki wajen mulkinsa ya ɗore ya dace duniyarsa da lahirarsa. Abu na farko shine ya san mulkin nan Allah ne ya bashi. Daga lokacin da mai mulki a lissafinsa ya ɗauka waɗansu dabarbarunsa ne suka sa ya hau kan kujerar mulki, ko dukiyarsa ce ta sa ya hau kan kujerar mulki, ko wani strategy da yake da shi ya sa ya hau kan kujerar mulki, yana da wahala ya rabauta duniya da lahira. Abinda zai ba shi sauƙi ya dace wajen gudanar da mulki shine ya yarda Allah ne ya ba shi mulki. Idan ya saka wannan lissafin a ma'auni, idan sarauta ce da ake gada, mai martaba wataƙila na da yayu, yana da ƙanne, yana da baffanu ko 'ya'yan baffanu, sai ka yi lissafi tsakani da Allah, da mai kafi sauran 'yan uwanka da ka hau wannan kujera? Waɗanda ba su samun ba, ilimi kafi su? Waɗanda ba su samun ba, kuɗi kafi su? Waɗanda ba su samun ba, asali kafi su? Ka yarda cewa ko da kai mai kuɗi ne, ko da kai mai ilimi ne, wannan kujera da ka samu wallahi dace ne na Allah, Allah ne ya ɗora ka a kanta. Idan shugaban ƙasa ne ko gwamna ne, ka tsaya ka kalli abokan takaranka, ka kalli waɗanda kake mulkansu, ka kalli ƙasar. Ilimi ka fi 'yan ƙasan ka zama shugabansu? Dukiya ka fi 'yan ƙasan ka zama shugabansu? Waɗanda ba su samu kujerar ba da kuka yi takara da su, kuɗi ka fi su? Ilimi ka fi su? Buɗe ido ka fi su? Asali ka fi su?
Duk wannan lissafin zai baka dama ya bayu zuwa ga wallahi Allah ne kawai ya nufe ka da wannan kujera. Mun karanta ayoyi da yawa a cikin Alkur'ani da Allah ya ce ni kadai nakan ba da mulki. Idan mai mulki ya yarda da haka, ba zai yi ɗagawa ba, don yau yana shugabantan wani, domin jiya wani ne yake shugabantarsa, gobe kuma wani ne zai shugabance shi ko ya shugabanci 'ya'yansa. Abu na biyu, bayan kasan cewa Allah ne ya baka, shine kuma ka san me yasa aka baka mulkin. Akwai dalili. Allah ya baka mulki akan bayinsa ne domin ka kyautata rayuwar bayin Allah. Tsarin da Allah ya yi ma rayuwa, dole akwai shugabanci ko da cikin namun daji ne. Tsarin da Allah ya yi ma rayuwa, akwai shugabanci ko da a cikin kurkuku ne. Lokacin da ka zama shugaba, babban aikin da aka baka shine lura da maslahar waɗanda kake jagoranta, faɗa da tunkuɗe duk wata mafsada da za ta shigo kan waɗanda kake mulkansu. Idan ka jahilci haka, to mulki zai zama maka nadama ranar alkiyama. Ba ana mulki ba ne domin a yi jiniya. Jiniya kawai ribar kafa ce. Ba ana mulki ne domin a dinga tafiya a convoy ana wuce mutane ana musu jiniya ba. Waɗannan mutane da kake mulka, ranka ya daɗe, maslaharsu Ubangiji ke nufin ka kyautata, a kyautata musu addininsu. Mun yi bayani da misalsalu game da mulkin Annabi Suleiman alaihi salatu wassalam. A tsare musu jinaninsu. Karka bar wani talaka, karka bar wani talakanka a ce yau an mishi jina-jina. Yallaɓoi, in kana so ka gane shine yadda ba za ka bar ama ɗanka jina-jina ba. Daga ran da mai mulki ya bambance tsakanin talakawansa da iyalansa, to mulki zai zama mishi na dama duniya da lahira. Daga ran da ya bambance tsakanin iyalansa, matansa, 'ya'yansa, ƙannansa da kuma waɗannan talakawa da yake mulka, to mulki ba zai ɗore ba. A ma'auni ɗaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa su, ya ce fal imamu ra'in. A ruwayar Muslim, fal amir alladhi ala nasi ra'in. Annabi ya ce shugaba wadda yake mulkan jama'a, annabi ya ce mai kiwo ne. Sai ya ce wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi, kuma shi abin tambaya ne akan wannan kiwo. Sai annabi ya ce war rajulu ra'in fi ahli baitihi, haka kowane magidanci mai kiwo ne akan iyalan gidansa, wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi, shi ma abin tambaya ne akan kiwon iyalansa da aka bashi. Kagar lafazi da siga da aka yi amfani da shi akan shugaba, irinsa aka yi amfani da shi akan mai gida. Yadda mai gida mai kiwo ne akan iyalansa, to ba bambanci, ma'auni ɗaya ne. Daga ran da ka zama shugaban ƙasa ko gwamna ko shugaban ƙaramar hukuma, jama'ar ƙaramar hukumanka daidai suke da iyalanka. Yallaɓoi, in baka gane haka ba, za ka yi nadama. Kawai ka ɗauki misalin a wannan babi. Yadda iyalanka suke a ƙarƙashinka, yadda za a maka hisabin iyalanka, ai annabi ya ce wa rajulu ra'in fi ahli baitihi wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi. Duk wani mai gida mai kiwo ne akan iyalansa na gidansa. Sai ya ce wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi, kuma shi abin tambaya ne akan iyalan ranar alkiyama. Idan mutum ya tsaya a gaban Allah ranar alkiyama aka mai hisabi, ba zai bar gun ba sai an gama na 'ya'yansa duka. Idan shugaba ya tsaya aka mai hisabi, ba zai bar wajen ba sai jiharsa an musu hisabi duka, ko sun kai miliyan 10 ne. Yallaɓo, yadda za ka kalli abun kenan.
Ba shi da bambanci. Yadda Annabi ya faɗi wannan, sai ya ɗora da wannan kalmomin da ya yi amfani da su akan magidanci da matar gida, irin waɗannan kalmomin ya yi amfani da su a kanka da talakawanka. To ka ɗauki ƙaramin misali, dakta. Idan mutum magidanci ne, yana da iyalansa, gidan da iyalansa suke zaune, gidan gidansa ne, da kuɗinsa ya gina gidansa, albashinsa ya tara ya gina gidan. Wataƙila ya gina gidan tun kan ya aure ta ko ya aure matansa. Wataƙila ya gina gidan tun kan ya haifi waɗannan yaran. Wani ɗan kasuwa ne, zai je ya kasa ya sayar, ya zo ya gina gidansa. Abincin da ake ci a gidan shi yake kawowa. In an sha magani a gidan, maganinsa ne. Waɗannan mata da aka ba shi kiwonsa, sai aka ce idan bai musu adalci ba zai shiga wuta. To ina wadda kuma shi garin ba nashi ba ne, kuɗin ba nashi ba ne? Kun gane magana? Shi mai gida gidansa ne, gidansa ne. Kuɗin da ake kashewa a gidan guminsa ne, abincin gidan abincinsa ne. Amma waɗannan iyalai da suke gidansa, sai aka ce in bai yi adalci ba zai shiga wuta. To ina wadda garin ba garinsa ba ne, ƙasar ba ƙasarsa ba ne, kuɗin da ake kashewa a ƙasar ko a jihar ba tashi ba ne, kuma shi bai musu adalci ba? Kun gane misali? Idan kana da 'ya'ya, 'ya'yanka ne, 'ya'yan nan kai ka haife su, kuɗin makarantansu kuɗinka ne, gidan da suke kwana gidanka ne, abin da suke ci a gidan abincinka ne, guminka ne, kuɗinka ne, ba kuɗin 'ya'yanka ba ne. Amma waɗannan 'ya'ya aka ce inda za ka ware wani ka yi mishi wata kyauta a matsayin kyauta, ka ƙima wani, akwai matsala ranar kiyama. Kuɗin ba kuɗinka ne. Ina wadda kuɗin ba kuɗinsa ba ne, ya ware wasu ya hana wasu? Amma kuna ganewa? Don Allah, don Allah, idan kana da ɗan uwa mai mulki ko mijinki yana mulki, irin waɗannan bayanai, don Allah ba za ka tausaya mishi ba? Yadda mai gida yake mai kiwo za a mai hisabi akan kiwon, haka shugaba za a mai kiwo akan waɗanda yake shugabanta. To ku kalli mai gida fa, gidan gidansa ne, kuɗin da ake kashewa a gidan kuɗinsa ne, 'ya'yan nan 'ya'yansa ne, abincinsa suke ci. Amma in yayi wani abu na zalunci tsakanin 'ya'yan, duk da 'ya'yansa ne, kuɗinsa ne, Allah bai zai bar shi ba. Ina wadda yayi zalunci tsakanin talakawa da kuɗin da ba kuɗinsa ba? Kun gane magana? Shi shugaba kuɗin kuɗinsu ne, ba kuɗinsa ba ne. Kai kuma mai gida, kuɗin kuɗinka ne, ba kuɗin matanka ba ne. ‘Ya'yankan kuɗinka ne, ba kuɗin ‘ya'yanka ba ne. Amma in kai zalunci, Allah bai zai bari ba. Ina wadda jihar ba jiharsa ba, dukiyar ba dukiyarsa ba, dukiyarsu ce, kuma a hakan yi zalunci a kansu? Kar ku dinga jin zafi idan ana wa'azi. Yana daga cikin wa'azi da zai taimake ka, kai ko da ko jawabai ne, ka dinga yawan sauraro His Excellency, jawaban 'yan adawa. Jama'a, mun fahimta? Domin waɗanda suke tare da kai watakila ba za su gaya ma gaskiya ba. Su 'yan adawa iyakaci a ce ba don Allah suke yi ba, amma su duk inda suka ga an bisna wani abu da su tone. To a gun kai da ka san barakar da take gwamnatinka. Saboda haka ko bai maka daɗi ba, ka dinga ci. Ko bai ma daɗi ba, ka ji. Wadda ya yi wa'azin, in habaici ya yi don ya soke ka, ai Allahn ku ɗaya. Akwai wadda zai yi ba daidai ba, Allah ya bar shi ne don malami ne? Babu shi. Babu shi. Saboda ka ma'aunin abu ɗaya ne. Fal imamu ra'in, kowane shugaba mai kiwo ne, wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi, kuma shi abin tambaya ne akan wannan kiwo.
Warrajulu ra'in fi ahli baitihi, kowane magidanci mai kiwo ne akan iyalansa, wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi, kuma abin tambaya ne akan wannan kiwon. Wal mar'atu ra'iya fi baiti zawjiha wa waladihi, kowace mace mai kiwo ce akan gidan mijinta da kuma 'ya'yansa, wa hiya mas'ula an ra'iyatiha, kuma ita abin tambaya ne akan wannan kiwo. Wal khadim ra'in ala mali sayyidihi, kowane khadimi mai kiwo ne akan dukiyar mai gidansa, wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi, za a mai tambaya akan wannan kiwo. Annabi ya ce fa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, dukan ku masu kiwo ne, dukan ku za a tambaye ku akan wannan kiwo. Saboda ka du mai mulkin da ya rabkana da sanin cewa waɗanda yake mulka iyalansa ne, to mulki bai zai tafi ba. Saboda gwamna ne za ka samu a jiharsa a yanzu haka akwai mutum kaza an kama su, an yi kidnapping ɗinsu, suna hannun 'yan ta'adda, 'yan uwa na fafutukan kuɗi da za a yi yaya za a yi a karɓo su. Gwamnan sai ya tara wani taro a yi wani biki. In ɗansa yana hannunsu, da a yi wannan bikin? Kaga bai ɗauki waɗanda aka kama iyalansa ba. Inda ya yarda iyalansa ne, wallahi biki babu maganan biki. Kun gane magana? To abinda ya sa za a zo a yi biki, saboda wacce waɗancan da suke hannu ba iyalansa ba ne, to iyalansa ne. Inda matarsa ne a hannun bandits, ba za a yi wannan bikin ba. Inda ɗansa ne a hannunsu, ba za a yi bikin ba. Inda ƙaninsa ne a hannunsu, to ba bambanci tsakanin talakawanka da 'ya'yanka. Jama'a, mun fahimta? Tsare musu jinanensu. Mun karanta kisan Zulkarnain da koke da aka kawo mishi akan Ya'juju da Ma'ajuj. Allah ce fa'at ba sababan hatta idza balaga baina saddain.
حتى إذا بلغ بين السدين وجد من دونهما قوما لا يكادون يفقهون قولا. قالوا يا ذا القرنين إن يأجوج ومأجوج مفسدون في الأرض، فهل نجعل لك خرجا على أن تجعل بيننا وبينهم سدا؟
Allahu akbar.
قال ما مكني فيه ربي خير فأعينوني بقوة أجعل بينكم وبينهم ردما.
Atuni zubar alhadid.
آتوني زبر الحديد. حتى إذا ساوى بين الصدفين قال انفخوا، حتى إذا جعله نارا قال آتوني أفرغ عليه قطرا. فما استطاعوا أن يظهروه وما استطاعوا له نقبا.
Qala hadha rahmatun min rabbi.
قال هذا رحمة من ربي، فإذا جاء وعد ربي جعله دكاء وكان وعد ربي حقا.
Wani rangadi Zulkarnaini ya fita ya kewaye duniya. Zulkarnaini yana daga cikin manyan masu mulki da suka yi mamaya a duniya. Allah ce inna makanna lahu fil ardi. Allah ce mun ba shi dama a duniya. Wa atainahu min kulli shay'in sababan. Allah ce mun ba shi iko na cimma komai a rayuwar duniya. Duk abin da Zulkarnaini ya sa a gaba, Allah ce mun ba shi dama sai ya cimma. To sai ya fita rangadi, ya yi gabashin duniya, ya yi yammacin duniya, sai ya ɗauki wata hanya. Fa'at ba a sababan hatta idza balaga baina saddain. Allah ya ce Zulkarnaini na tafiya da tawagarsa har suka isa tsakanin waɗansu manyan duwatsu guda biyu. Waje da min dunihima qauman. A gaban waɗannan duwatsun Zulkarnaini sai ya samu waɗansu mutane a wannan gaban dutsen, la yakaduna yafqahuna qawla, ba sa iya fahimtar maganan Zulkarnaini. Ka san haka za ka yi tafiya jeji jeji, sai ka je ka samu waɗansu ƙabilu a wannan gun suna rayu.
Yana tafiya har ya isa tsakanin wannan baina saddai, wa wajada min dunihima qauman. Gaba ga wannan dutse sai ya samu waɗansu mutane, la yakaduna yafqahuna qawla, ba su iya fahimtar maganansa. Haka dai da kwatance da misali suka mishi bayani. Qalu ya Dhal Qarnayn, suka ce ya Zulqarnain, inna Ya'juja wa Ma'juja. Suka ce mishi, Zulkarnaini, kaga Yajuju da Majuju, mufsiduna fil ardi, suna mugun barna a bayan ƙasa. Sukan shigo ta bayan duwatsun nan su karkashe mana jama'ar, su karkashe mana mutanenmu, su lalata mana amfaninmu, su kwashe mana dukiyarmu. Fahal naj'alu laka kharja? Suka ce ba ma sanya maka wani kuɗi ba, ba ma haɗa wani haraji mu yanke maka mu baka ba, ala an taj'ala bainana wa bainakum saddan, akan ka sanya mana toshiya daga inda Yajuju da Majuju suke shigowa suna mana kisan kiyashi. Kala, sai ya ce musu, ma makkanni fihi rabbi khair. Ya ce musu, na fi ƙarfin karɓan wani abu a hannunku. Dama da iko da Allah ya ban, ya ce shi ne mafi alkhairi akan abin da ku kuke da shi. Idan ka zama shugaban ƙasa ko ka zama gwamna, ai ka wuce kuma a baka kyautan kuɗi. Ai ka wuce ka karɓi wani abu kuma a hannun talakawa. Kala ya ce musu, ma makkanni fihi rabbi khairan. Ya ce dama da Allah ya bani a rayuwa shine mafi alkhairi, in karɓi wani abu a hannunku? Ya ce a'a, wannan bai zai yiwu ba. Fa'inuni bi quwwa. Ya ce to amma dai ku taimaka mun da ƙarfinku, ma'ana zan muku aiki na ba ku tsaro da jinanenku da ku da jama'arku daga Ya'juju da Ma'juju, amma ku zo a haɗu da ku a yi aiki. Fa'inuni bi quwwatin aj'al bainakum wa bainakum radaman, zan sa toshiya tsakaninku da su. Sai ce atuni zubar alhadid, ya ce ku je ku kawo karafa, gun gun, wato ya guntu guntu guntun karafa, a zo da shi za a yi aikin. Hatta idza sawa baina sadafai, waɗannan yankakkun karafa, sai da Zulkarnaini ya daidaita tsakanin waɗannan duwatsu. Rangadi fa za a yi, amma tun da an zo an samu matsalar tsaro a gun, shikenan rangadi sai ya tsaya, sai aka hau aiki wa mutane. Tafiya an fasa ta, an fasa ta, an fasa ta, an fasa ta. Wallahi ba gada ba, kwalbati in ta yanke na shiga wata anguwa, aka ce mutanen sai sun shiga jeji ko sun shiga laka ko sun shiga cikin ciyawa kafin su tsallake. Wallahi wannan kwalbatin za a yi hisabi ma gwamnansu a kai ko ciyaman ranar alkiyama. Atuni zubar alhadid, ya ce ku kawo mun guntayen karafa. Hatta idza sawa baina sadafain, sai da ya daidaita tsakanin waɗannan duwatsu guda biyu. Qala atuni ufrik alaihi qitira, hatta idza ja'alahu naran, aka dinga zuga zugi sai da karafan nan suka yi ja. Qala, sai ce atuni ufrik alaihi qitira, ku kawo narkakkiyar dalma a ɗaure su da shi. Aka yi katanga, ba za ta taɓu ba, ba za ta ɓallu ba. Kala, sai ce musu fa masta'u an yi zaharu wa mastata'u lahu naqaba, ya ce ba da su iya haurawa ba, ba da su iya huda ta ba. Kala, sai ce hadha rahmatun min rabbi, ya ce kuma rahama ce ta Allah. Bai nuna ƙwarewarsa ce ko iyawarsa. Yace musu wannan taimako ne na Allah. Bayan an gama aiki, ya musu bankwana ya wuce. Ya musu bankwana ya wuce. Yana daga cikin abinda mai mulki ya kamata ya dinga kwana da shi yana tashi da shi, domin idan mulki ne irin na duniya, musamman irin wannan da zaka shekara 4 ko 8, yallaɓoi, ba kujerar ba, kuɗin da ka samu a aljihunka ma zai zo ya kare baka mutu ba. Kuɗin kashewanka ma zai zo ya kare kuma baka mutu ba.
Kuma duk lissafin nan yana nan yana jiranka. Yana daga cikin hakkinsu akan shugaba, duk shugaba, duk shugaba ya kwanda wannan tunanin, shine yi ma talakawansa adalci. Shine ba maganan da muka yi ba, yi musu adalci. Ba bayinka ba ne, bayin Allah ne, bayi ne na Allah. Allah ya wajabta maka ka musu adalci, adalci ta kan duk abinda yake hakokinsu. Daga lokacin da ka zama shugaba, to talakanka ya samu wannan hakkokin a kanka. Ya yi ka ko bai yi ka ba? Ya yi ka ko bai yi ka ba? Daga lokacin da ka samu mulki, waɗannan hakkoki sun hau kanka a kansa, ya yi ka ko bai yi ka ba. Don bai yi ka ba, ka zama shugaba, ai ka wuce lissafinsa, ai ka wuce lissafinsa. Yi musu adalci. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa, ma min amiri asharatin illa yu'ta bihi yawmal qiyamati maglula la yafukuhu illa al'adal aw yubiquhu al-jawr. Annabi ya ce ba wani shugaba da zai mulki mutum 10, ba miliyoyi ba, mutum 10, illa yu'ta bihi yawmal qiyamati maglula. Annabi ya ce za a zo da shi filin alkiyama ɗaure da sarƙoƙi, wuyansa da hannayensa da sarƙa. Duk wadda ya yi mulki a ɗaure ake zuwa da shi filin alkiyama. Sauran fararen hula su ne za a zo a musu hisabi. Idan ta ɓace wa mutum, Allah ce ku zuhu fa gulluhu, ku kama shi ku ɗaure shi, amma bayan an gama komi. To duk wanda ya mulki jama'a, shi a ɗaure yake zuwa filin alkiyama. Saboda ka idan an samu wadda bai fahimci wannan ba, idan akwai waɗansu manya a gari wadda ba su yi shi ba, to sai a san yaya za a yi harkokinsu a lalata. In sun yi waɗansu kwangiloli ba da a biya su ba, in duka irin waɗannan wai ramuwan gayya ne. A'a, mai mulki baya haka, mai mulki baya haka. Ai talakanka ba abokin faɗanka ba ne. Ma min amiri asharatin, annabi ya ce ba wani shugaba da zai mulki mutum 10, illa yu'ta bihi yawmal qiyamati maglulan, face za a zo da shi ranar alkiyama a ɗaure da sarƙa, la yafukuhu illa al'adal, ba abinda zai kwance shi daga wannan sarƙan sai adalci matalakawansa, aw yubiquhul jawr, ko kuma zaluncinsa ya halakar da shi. Duk wanda ya mulki jama'a da sarka zai zo ranar alkiyama. Wannan abun akwai buƙatar a bishi sannu sannu ko ba buƙata? Akwai buƙatar a bishi. Amana ne. Amin, amin, amana ce. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam yana raba mukamai, yana tura gwamnoni, yana ba mu wannan mukami kaza, a tura wannan ya tafi gwamna waje kaza. Abu Zarrin yana zaune, ya ce sai na ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulallah, ala tasta'amiluni? Ya ce manzala, ni ba za a naɗa ni ba, ni ba za a ban wani mukami ba? Ya ce fadaraba Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam biyadihi ala mankibi. Ya ce Annabi sai ya sa hannu sai ya bugi kafaɗata. Fakala sai ce, ya Aba Zarrin, ya ce ya kai Abu Zarrin, innaka da'if. Ya ce kana da rauni wajen gudanarwa. Domin shugaba ana buƙatar mai cizawa, mai hurawa. Inna khaira man ista'jarta alqawiyyul amin. Wa innaha amana.
Ya ce mishi, Abu Zarrin, wannan mukamai da nake bayarwa amana ne, wa innaha yawmal qiyamati kizyun wa nadama. Ya ce kuma ranar alkiyama duk wanda ya karɓa za ta zama mishi takaici da ɗan da na sani, illa man akazaha bi haqqiha, sai wadda ya karɓi mulki, ya karɓi kujerar da hakkinta, wa adda allazi alaihi fiha, ya kuma sauke hakkinsa da ke kai. Waɗannan wadda ya haɗa waɗannan sifofi guda biyu, Annabi shine ce ba zai yi takaicin karɓan mulki ba. Wa innaha amana. Annabi ya ce ma Abu Zarrin, ka kwantar da hankalinka, abin da ka ga nake naɗa sunan amana ce. Wa innaha yawmal qiyamati kizyun wa nadama. Sannan a ranar alkiyama karɓan matsayi yana zama baƙin ciki da takaici da ɗan da na sani. Annabi sai ya sa sharaɗi biyu: illa man akazaha bi haqqiha, sai wadda ya karɓi muƙamin, ya hau kujeran da haƙƙi. Ba ran mutane aka zubar kafin aka hau ba, ba tsafe-tsafe aka yi kafin aka hau ba. Wa adda allazi alaihi fiha, ya kuma sauke hakkinsa da yake kai a cikin wannan mulki. Annabi ya ce wannan ne ba zai shiga bakin ciki da takaici da ɗan da na sani ba. Idan masu mulki sun sani, in mutanenmu sun san mulki, daidai ne mutum ya samu wannan a ce a ta mishi murna? Nauyi ne. Yallaɓoi, ka yi nazari, duk daɗin da mulkin nan ya yi, idan aka je lahira ta ɓaci, wace riba aka ci? Wace riba aka ci? Babu. Wannan abin da muke faɗa, wadda ya mulki mutum zai zo a ɗaure da sarƙa ranar alkiyama, da gaske ne ko da wasa ne? Yanzu wadda ya yi mulkin zai zo a ɗauren ko ba zai zo ba? Zai zo. Annabi Muhammadu ne ya faɗa, alaihi salatu wasalam. Zai zo da shi ko bai zo a ɗaure ba? Zai zo. Wallahi Malam Muhammad, kamar yanzu Allah ya ce wa ma amru sa'ati illa kalamhil basari aw huwa aqrab. Aw ɗin nan bi ma'ana wa huwa aqrab. Allah ce kun ga alkiyama da ake ce wannan, Allah ce wallahi kamar kyaftawan ido ne. Allah ya ce bai kai kyaftawar ido ba. Yadda ka ji ana ta labarin tashin alkiyama, wallahi wataran duka gamu a filin alkiyama. Amin. Amin. Saboda ka amana ce, ba abu ne da za a baka a ce in ka ga dama ka yi, in ka ga dama ka bari ba. Malam Mahmud, ba kamar sayan mota ba ne. In ka sayi mota, in ka ga dama ka yi parking ɗinta, in ka ga dama ka hau. To mulki ba haka ba ne. Ka yi ne dole ka yi abin da ya dace, ba zaɓi ba ne. So maganan mulki ba maganan blueprint ɗinka da ka je ka shiryo da sauransu ba ne, magana ne na hisabi. Yana daga cikin abin da mai mulki ya kamata ya dinga kwana da shi, yana tashi da shi, shine hatsarin makusanta. Hatsarin makusanta, hatsarin makusanta, hatsarin advisors. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa idza arada Allah, hadisin al-Imam Abu Dawud, Nana Aisha ta ba da labarin wannan magana daga bakin manzon Allah alaihi salatu wassalam. Idza arada Allah bil amiri khairan, Annabi ya ce in Allah na nufin shugaba da alkhairi, gwamnati za ta yi kyau, za ta ɗore, za a gama lafiya, za a je lahira lafiya, ja'ala lahu wazira sidikin, sai ya bashi waziri, advisors masu gaskiya da amana. In nasiya zakarahu, in ya manta abin da ya manta, wannan advisor sai ya tunasar da shi. Shi ko ya sami shi, ce mishi, His Excellency, lokacin da muka je gari kaza mun ce za mu gyara musu hanya. Alkawari abun tambaya ne, Allah zai tambaye mu wannan alkawari. Wa in zakara a'anahu, in kuma shugaban ya tuna, wannan makusanci sai ya taimake shi wajen ayi aikin. Annabi ya ce in Allah na nufin gwamnati da alkhairi, Ba burgewa ba ne. His Excellency, kar ka ɗauka wai ka zo ka tara dukkan cabinet ɗinka da kowa, duk abin da ka faɗa a ce haka ne. Kar ka yadda da wannan. Idan akwai wadda yake da wata shawara sunkuyan naka, ya fito ya faɗa. In ka ji tashi daidai ne, gwamnati haɗa hannu ake yi a tafi tudun mun tsira. Kar ya zam duk wanda ya saba ma polisinka za ka ɗuɗɗura mai ashar. A'a. Jama'a, mun fahimta? Ka zaɓi waɗanda ka san za su gaya ma gaskiya duk ɗacinta. Wannan ya zam kana da su a gwamnati, wadda ka tabbatar waɗannan duk yadda waje ya yi rintsi za su iya gaya ma gaskiya. Ka riƙe wannan, kar ka rafkana. Ko abokai ne, doctor, ko abokai ne, ya zama abokin duk abin da ka ɗebo eh haka ne. Kar ka ɗauka aboki ne da raka riski alkhairi da shi. Amma wata ran ka zo kana kunkuni saɓaninku da matarka, kana gaya mishi ta yi kaza, ta yi kaza, zai kalle ka ya ce, "Wane, ka ji tsoron Allah. Matarka nan tana ƙoƙari, tana maka biyayya. Ba kuma kowa ya samu mata irin matarka ba. Me yasa abubuwa irin wannan ba za ka yi haƙuri ba?" To wannan ka riƙe shi aboki. Kar daga ka fara magananta shi ma ya hau zaginta. Ka zauna da wadda zai dinga gaya ma gaskiya. Annabi ya ce, "Idza arada Allahu bil amiri khairan," in Allah na nufin shugaba da alkhairi, ja'ala lahu wazira sidqin, sai Allah ya sa mishi waziri mashawarci mai gaskiya da amana. In nasiya zakarahu, in ya manta wani abu, wannan wazirin sai ya tunasar da shi. Wa in zakara a'anahu, in kuma ya tuna, to wannan waziri sai ya taimake shi a yi aiki. Wa idza arada bihi gaira zalika, annabi ya ce in Allah na nufin shugaba da sunkuyan haka, gwamnati ba za ta yi albarka ba, ba za a gama lafiya ba, gwamnati ba za ta ɗore ba, ba za ta yi kyau ba. Ja'ala lahu wazira su'in, sai Allah ya sanya mishi mugun waziri, mugun advisor, mashawarta mugaye. Duk wannan rikici da kake ji ake na 'yan siyasa, waɗannan mugayen makusantan suke kai musu. Wani ɗan siyasa ya yi magana ko wani malami ya yi magana, zai ɗan ɗauki clip ɗin ya ce, "His Excellency, ka ji abin da wani ya faɗa kuwa?" Ya ce, "In gani." Haka ne ko ba haka ba? His Excellency yana da lokacin sauraron gidan rediyo ne balle ya ji waɗanda suke adawa da shi? Waɗannan miyagu su suke haɗa rigima. Haka ne. Lokacin da ka fahimci wani zai sha makance ka da alkhairin mulki, zai sha makance ka da talakawanka, zai dinga rura maka wutar gaba da fitina, zai raba ka da alkhairi a gwamnatinka, ka nisanta shi da kai. Annabi ya ce, wa idza arada bihi ghayra dhalik, idan Allah na nufin shugaba da sunkuyan alkhairi, ja'ala lahu wazira su'in, sai ya sanya mishi mugayen makusanta. In nasiya lam yudhakkirhu, in ya manta wani abu, shi wannan makusancin na tune, ba zai tuna mishi ba. Wa in dhakara lam yu'inhu, in kuma ya tuna, to ba zai taimake shi ai ba. In za bai ci to ranka daɗe, abubuwan nan ba suna da yawa, akwai waje kaza, akwai waje kaza, akwai waje kaza, shikenan. Aikin na nan na jiran ku a ranar alkiyama. Waɗannan miyagu kuma ba a yi ba, sun hana a yi. Kaga Fir'auna, kaga iskancin da Fir'auna ya a duniya? Yana daga cikin abun da ya ingiza Fir'auna shine miyagun makusanta irin su Hamana. Sai da suka kai shi wannan matakin, ranar alkiyama ya zama limamin da zai jagoranci 'yan wutan mutanensa. Waɗannan makusanta su suka kai Fir'auna suka baro shi. Annabi Musa ya zo ya ci gaba da da'awarsa bayan duk sa'insa da aka yi an yi an gama, yana kiran mutane zuwa ga Allah. Suka je suka samu Fir'auna. Wa qala al mala'u min qaumi Fir'auna atadharu Musa.
من قوم فرعون أتذر موسى وقومه ليفسدوا في الأرض ويذرك وآلهتك؟ قال سنقتل أبناءهم ونستحيي نساءهم وإنا فوقهم قاهرون.
Sanuqattilu.
Qala al mala'u min qaumi fir'auna, manyan mutanen da suke tare da Fir'auna sai suka je suka same shi, suka ce mishi, ranka ya daɗe, a tadharu Musa wa qaumuhu, yanzu haka zaka zura ido wa Musa da mutanensa? Yanzu abin da Musa ɗin nan yake yi, yalla ko shikenan ka saka ido akai? Ina kunji. Atadharu Musa wa qaumahu liyufsidu fil ardi, su yi abin da suke so na barna a cikin Misra. Ranka yadda ka zura ido akan wannan? Wa yadharaka wa alihataka, ba kai ya watsi da kai, ya yi watsi da kai, ya yi watsi da abin bautanka, ba ruwansa da kai, ba biyayya, ba komai. Kala sai ya ce musu, sanukattilu abna'ahum, to za mu karkashe 'ya'yansu gaba ɗaya. Ya zugu ko bai zugu ba? Ya zugu. Ya zugu. Kuma matuƙar irin waɗannan suna nan, ba za ka zauna lafiya ba. Ni sama da shekara 10, duk wadda muke tare a nan da su sun sani, na yi doka, ni ba a tura mun wani raddi da wani yamu, ba a kuma gaya mu. Yadda kake da waya, ina da waya. In na gani na gani, in ban gani ba ban gani ba. Wannan sama da shekara 10 na sanar da duk wani makusanci na, duk wani wadda ya yi wata magana a kaina, na ce in nasiha ya mun, a zo a gaya mun, idan gyara ya mun, a zo a gaya mun, amma in kaca-kaca ya mun, kar wani ya kuskure ya tura mun. Saboda haka wallahi aka mun raddi in shekara 2, ni ban san an yi ba. Akwai wani da ya mun raddi akan maulidi, Sheikh Dokoro na Gombe, Allah ya ƙara mishi lafiya. Sai ya kira ni a waya, ya ce mun, Malam Ahmad, akwai wani da ya yi magana kaza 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 kaza, ya ce karka tanka. Na ce mishi, malam, ba zan tanka ba. To ni ban san ma an yi ba. Ina kashe wayan sai na kira Man Sagir, na ce mishi, Man Sagir, ni wani ya yi magana kaina ne akan maulidi. Ya ce, malam, fa tun bara ne aka yi. To ba na huta ba? Ina da abin faɗa, sai in zo in yi ta faɗa. Raddi asali ne a cikin addini, ba a addini babu raddi. To amma cin mutunci da walakanta jama'a, wannan kuma wani abu ne daban. Saboda haka ni ba a tura mu. Yadda kake da waya, ina da waya. In na gani na gani, in ban gani ba ban gani ba. Amma ba ruwanka ka zo ka gaya mu wani yayi magana a kaina. Jama'a, mun fahimta? Saboda haka makusanta, makusanta, yalla boy, suna da tasiri wajen kyautatuwar gwamnatinka ko lalacewar gwamnatinka. Amin. Abu na gaba shine duk wani mai mulki kar ya rafkana cewa mulki jarrabawa ce. Daga ran da aka ce an rantsar da kai, yalla boy, ka dinga suranta ka shiga ajin jarrabawa ne, ko ka ci ne ko ka faɗi. Saboda haka wannan ajin ba ajin wasa ba ne. Wannan ajin ba ajin wasa ba ne. Daga ran da aka ce kai ne shugaban ƙaramar hukuma, ko kai ne sarki kaza, ko kai ne gwamna kaza, ko shugaban ƙasa kaza, ko wakili kaza, ka shiga aji ne na jarrabawa. Karka kuskura ka yi wasa a wannan ajin. Aji ne na ko ta yi kyau ko ta ɓare. Ɓarewarta kuma ba iya a duniya ba ne, ɓarewa ce duniya da lahira. Ai wata rana Annabi Suleiman alaihi salatu wassalam yana zaune a fadarsa lokacin da ya gayyaci wannan mace mai mulkin Saba da ake ce mata Bilkis ɗin nan, ya ce su zo su musulunta. Lokacin da suka yi dab da fadar Annabi Suleiman, sai ya yi wani tambaya a fadar. Ƙala ya ayyuhal mala'u ayyukum ya atini bi arshiha.
أيكم يأتيني بعرشها قبل أن يأتوني مسلمين. قال عفريت من الجن أنا آتيك به قبل أن تقوم من مقامك وإني عليه لقوي أمين. قال عنده علم
Alƙur'ani, Alƙur'ani.
آتيك به قبل أن يرتد إليك طرفك. فلما رآه مستقرا عنده قال هذا من فضل ربي ليبلوني أأشكر أم أكفر ومن شكر فإنما يشكر لنفسه ومن
Ka ji ko? Mulki na wadda ya san Allah kenan.
ربي غني كريم.
Kala Annabi Suleiman ya ce, ya ayyuhal mala'u, ya ce ya ku jama'ar fadata, ayyukum ya atini bi arshiha qabla an ya atuni muslimin. Waye zai iya zuwa mun da gadon wannan mata mai mulki ya kawo mun fada na kafin su iso nan suna masu mika wuya? Kala ifiritun min aljinni, sai ifiritu wadda aljani ne sai ya ce mishi ana atika bihi qabla an taquma min maqamika. Zan iya ɗauko gadon, suna Sham, gadon na Saba. Ana atika bihi qabla an taquma min maqamika, ya ce zan iya ɗauko gadon kafin ka tashi daga majalisi. Annabi Sulaiman ya ce mishi ai za a ɓata lokaci, za su iya zuwa kafin mu tashi. Qala allazi indahu ilmun min alkitabi, sai wani a fadar da Allah ya bashi ilimin littafi sai ya ce ma Annabi Sulaiman ana atika bihi qabla an yartadda ilayka tarfuka, ya ce zan ɗauko gadon kafin ka kyafta ido. Annabi Sulaiman ya ce mishi kyafta ido, ya ce kyafta ido, kyafta ido, ya ce kyafta ido. Annabi Suleiman sai ya kyafta ido, yana kyafta ido sai ga gadon a gabansa. Falamma ra'ahu mustaqirran indahu, lokacin da Annabi Suleiman ya ga gadon gashi tabbaci a gabansa, kala sai ya ce hadha min fadli rabbi, sai ce wannan falala ce ta Ubangiji na, kuma Allah ya ban dama ne akan aljanu da dukkan mutane da tsuntsaye, liyabluwani, don ya jarraba ni. Kun ji ko? Jarrabawa ne. A ashkur am akfur, zan yi godiya ko zan butulce? Wa man shakara fa inna ma yashkuru li nafsihi, wanda yayi godiya ma Allah akan wata ni'ima yayi godiya ne ma kansa, don shi zai ribaci alkhairin godiyan. Wa man kafara, wanda ya butulce, fa inna rabbi ganiyyun karim. Annabi Sulaiman ya ce Ubangiji na wadatacce ne mai karamci. Jarrabawa ce ko ba jarrabawa ba? To daga ran da ka hau kujeran har ran da za a ce ka sauka, ranka ya daɗe, ka dinga tuna a aji kake na jarrabawa. Kar ka dinga manta wannan, kar ka dinga manta wannan. Abu na ƙarshe shine idan wannan lissafin duka baka yi aiki da su ba, to nadamar muninta ya fi munin komai, ya fi munin komai. A ɗago maraya ranar alkiyama a ce yaron nan me yasa bai samu ilimi ba, a ce kayi abu ne kaza da kuɗinsa. A ɗaga wannan marayan, ranka ya daɗe, a ce wannan yaro me yasa bai yi karatun addini ba, bai yi karatun boko ba, sai a samu kasonsan kayi abu kaza ne da shi na bukatanka ko 'ya'yanka, a tara maka waɗannan jama'a. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, hadisin al-Imam Ibn Majah, wailun lil umara, wailun lil urafa, wailun lil umana. Annabi ya ce layatamanna yanna aqwamun yawmal qiyamati anna dhawa'ibahum kanat mu'allaqatun bi thurayya yatadhabdhabuna bayna samai wal ardi wa lam yakunu amilu ala shay. Annabi ya ce wailun lil umara, Annabi ya ce masu mulki sun shiga uku. Wailun lil urafa, Annabi ya ce wakilan al'umma a gwamnati sun shiga uku. Wailun lil umana, Annabi ya ce waɗanda ake danka amanar dukiyar al'umma a hannunsu, Annabi ya ce sun shiga uku. La yatamanna yanna aqwamun yawmal qiyamati anna dhawa'ibahum kanat mu'allaqatun bi thurayya. Yace daga cikin waɗannan masu mulki, daga cikin waɗannan wakilan al'umma, daga cikin waɗanda aka danka amanar dukiyar al'umma a hannunsu, Za su yi buri ranar alkiyama in sun ga yadda ake hisabin masu mulki, sun ga yadda ake hisabin wakilai, sun ga yadda ake hisabin waɗanda aka danka ma dukiyar al'umma. Annabi ya ce za su yi buri anna zawa'ibahum kanat mu'allaqatun bisurayya, ina ma rayuwar duniya da suka zo ba a bar su a floor member ba kawai, gashin goshinsu, gashin kansu aka ɗaure a jikin tauraron Surayya. Yatadhabdhabuna baina sama'i wal ardi, suna rito tsakanin sama da ƙasa. Walam yakunu amilu ala shay, akan a ce sun karɓi wani aiki da ya shafi al'umma. Jama'a, kun fahimta? Idan mai mulki ya ga yadda ake hisabi wa masu mulki, wakilin al'umma a gwamnati ya ga yadda ake hisabi mawakilai waɗanda aka danka amanar dukiyar al'umma a hannunsu, suka ga yadda ake hisabi ma waɗanda aka ba ma amana, Annabi ya ce za su yi buri su a duniya ba ma a yi su talakawa ba, ba ma a yi su ba su da aiki ba, da turran da suka zo duniya an ɗaure gashin kansu a tauraron Surayya, suna rito tsakanin sama da ƙasa har aka yi tashin alkiyama, za su gwammaci su da a haka suka rayu a duniya akan wannan mukamin da suka karɓa. Annabi ya ce za su yi burin haka in sun ga yadda ake hisabi ma waɗanda aka ba wa mukamai. Kar ka je ka jefa kanka a fitina. Kar ka je ka jefa kanka a fitina. A wani hadisi Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa la yushikanna rajulun an yatamanna annahu kharra min ath-thurayya wa lam yali min amri nas shay'a. Annabi ya ce an kusa, la yushikanna, Annabi ya ce an kusa, ta kusa zuwa, rajulun an yatamanna, mutum zai yi buri, annahu karra min surayya, a ce ya subuto ne daga inda tauraron Surayya yake zuwa ƙasa, annahu lam yali min amrin nasu shay'a, akan a ce ya jibanci wani al'amarin mutane, an ba shi shugabancinsu. Annabi ya ce mutum zai yi buri a ce daga sama ya rikito zuwa ƙasa, daga sama, daga Surayya ya rikito zuwa ƙasa, akan a ce zai yi da na sani akan karɓan matsayin da aka bashi. Annabi ya ce zai gwammaci ba wai ya zauna a talaka ne a cikin ƙasa ba, a'a, da daga sama ya rikito zuwa ƙasa ya fi mishi sauƙi akan karɓan wannan mukami. Saboda ka al'amarin shugabanci ba ƙaramin abu ba ne. Al'amarin shugabanci ba ƙaramin abu ba ne. Ba abu ne na ka azurta wadda kake so, ka hana wadda kake so, ka yi yadda kake so ba. Hakkoki ne na talakawanka a kanka, jinanensu hakkoki ne a kanka, mutuncinsu hakkoki ne a kanka, hankalinsu, tsare musu abubuwa da za su shigo na shaye-shaye da sauransu hakkoki ne a kanka. Waɗannan abubuwa duka Allah zai tambaye ka a kansu ranar alkiyama. Saboda kowane mai mulki da wadda yake neman mulki da waɗanda suke goyon bayan waɗanda za su nemi mulki, ku dinga tuna irin waɗannan abubuwa da za ku ingiza ko ka ingiza kanka zuwa gare shi. In baka shirya ma haka ba, kar ka yadda ka shiga. Karka yadda ka shiga. In baka shirya ma haka ba, ka san ga yadda abun yake. Saboda ka yana da kyau, yana da kyau, yana da kyau duk wani mai mulki da mai neman mulki ya yi ƙoƙari ya san alaƙarsa da mulkin da makomar alaƙarsa da mulkin ran da zai koma zuwa ga Allah. Ka yi mulki ka gama, ka je ana ta maka bincike da waɗansu abubuwa. To wani ya hau mulkin, ya yi mulkin, kuma ya gama mulkin, duk waɗannan abubuwan bai da lissafinsu. Wani sai da ya sauka yake nadama. Shi yasa yana da kyau idan ka mulki jama'a, ƙasa ce, jiha ce, local government ne, a'a, ka wakilce su ne, Ko bayan ka sauka ka fito ka ce ku yafe ni abun. Idan mutum 1000 ne kama laifin, in ka samu 10 suka yafe, ai sun rage ma wani abu. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne, haka ne, haka ne. Idan da dukiyarsu a hannunka, ko ka sauka, dawo musu da dukiyarsu. Ba shi kenan ba? Duk rigimar da za a yi, duk tereren da za a maka, iya a ƙasar ku ne. Har a gama tereren nan, wani a Saudiya bai san abin da ya faru ba. In ka bari aka je filin alkiyama, jikanka da aka haifa bayan shekara 1000 ka mutu ma yana gunda a yi. Akwai wadda za a ce to ku ku kauce ne tukunna amma baban ku hisabi? Muna roƙon Allah ya shiryar mana da shugabanni, Allah ya kyautata mana al'amarinsu, Allah ya daidaita tafiyarsu akan turba da za su tsira, waɗanda suke jagoranta su tsira a duniya da lahira. Allah ya taimake su akan ayyukan alkhairi, Allah ya tsare su daga mugayen mashawarta da abokan tarayya. Muna roƙon Allah ya tabbatar da mu akan imani da ayyukan alkhairi. Insha Allah daga ranar Litinin zuwa Laraba za mu koma bakin tafsiri insha Allah. Allah ya muku albarka. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Amin, amin, amin.